الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nana Hauwa da ke shingen Abba a wannan gari namu na Bauchi, domin gabatar da wa'azi na sunna, wa'azi na tauhidi, wa'azi na kaɗewa miyagun mushrikai, musamman three idiots da kuma sauran 'yan bid'a na jihar Bauchi kura yadda ya kamata. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yi riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. A ranar Juma'a, idan ba na manta ba, mun gabatar da lakca mai tagen hisabi wa tawagan 'yan ashariya na jihar Bauchi. Kuma alhamdulillahi, Allah shi yake yi kuma shi yake ɗagawa a lokacin da ya so. Ilaihi yas'alul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. So kuma a wannan rana muka ajiye, insha Allah ta'ala za mu daɗa kada kurawa 'yan ɗariƙa, saboda bakin su na kaifi. Su suke da abin zagi kuma suke zagin asalin musulmai. Allah ya mana jagaba. Saboda haka a yau muhadara da damu yi muhadara ne mai taken addinin 'yan Tijjaniya da annabawansu daban suke da addinin musulunci. Saboda haka 'yan Tijjaniya annabawansu da addininsu daban yake da addinin musulunci. Shi yasa har yanzu sun kasa ba mu amsa akan tambayan da muka musu. Me dalilin da yasa suka zargi Malam Lawan Triumph akan abin da ya zo doyi domin ya yi difa'i wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen kare mutuncinsa da kimarsa, da kuma rashin jingina wa annabin ƙarya, sannan kuma suka cika gari da ihu, suka yi zanga-zanga, suka yi abubuwa. Amma zuwa yanzu ga Alkarmawi, babu karatu ko guda ɗaya da wani ɗan ɗariƙa ganin ido a matsayinsa na malami wannan karatun ya gifta ta gabansa. Da wannan zai sa ka gane cewa 'yan ɗariƙa maha'inta ne, 'yan ɗariƙa na Tijjaniya azzalumai ne, 'yan ɗariƙa na Tijjaniya maciya amana ne, maƙiya Annabi Muhammad ne, maƙiya sunnan manzon Allah ne, kuma ba su da abokin faɗa a duniya irin Annabi Muhammad da sunnoninsa. Idan da inda a ce akan annabi kuke wannan faɗan, me ya hana Alkarmawi bai kamata a ce yanzu haka na waje ba? Da ya kamata a ce Alkarmawi yanzu haka rumbun jahilci, rumfasha shirgi Alkarmawi, da yanzu ya kamata a ce yana hannu. Saboda kai tsaye cewa yayi idan ka ga raƙumi babba annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma Kaga ransu bai ɓaci ba, hankalinsu bai tashi ba, saboda annabin da muke so, annabin da muke ƙauna, annabin da muke karɓan shiriya daga wajensa, annabin da muka yadda mana jagoranci har mu samu kanmu a gidan aljanna, wanda kuma shine annabin Tijjaniya ba. Saboda su annabinsu in ka ga raƙumi shi ka gani, mu kuma in ka ga annabi, in ka ga raƙumi annabi mu ka gani. Su annabinsu idan ka ga shehunsu shi ka gani, mu kuma annabinmu idan ka ga wani Shehu wallahi ba shi ka gani ba. So saboda haka a yau za mu tantance annabawan Tijjaniya da ba suke da annabawan addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma zan karkata akalan al'amarin zuwa ga maganganu da suke yi, maganar da suke akan cewa a yayin da wato ainihin ya kasance ake ha'intar mutanen ƙauye, ake zaluntarsu da wasu abubuwa na addu'o'i da wiridi, wanda ƙarƙashin wannan wiridan a ƙarƙashinsu ne ake fakewa da maganan annabi. Ana ƙarya, ana zaluntar mutane, ana gaya musu cewa su riƙe wazifa, su riƙe addini, su riƙe waye, suna zata cewa wai wazifa da wannan addu'o'in su ne addinin. Za mu karanta, za ku ji ƙarerayin da suke kansu. Saboda haka za ku ji addu'o'i na Tijjaniya ma daban suke da na musulunci. Annabawan Tijjaniya daban suke da annabawan musulunci. Ina fata an gane. Malamai na Allah wanda manzo Allah ya faɗi cewa za su biyo bayansa da adalci daban suke da malaman shedan irin na Tijjaniya. Allah ya samu wanye lafiya. Kafin nan zan fara kusa ne akan maganar me yasa izuwa yanzu 'yan Tijjaniya ba su yi magana akan Alkarmawi ba. Sun yarda da abin da ya faɗa ne, saboda as-sukutu rida, yin shiru akan abu ka yarda ne. Mu lokacin da Malam Tirayum ya faɗi wannan magana, saboda mun yarda ya je kara annabi ne, shi yasa duk cikin mu ba wanda ya zarge shi. Idan kaga mutum ya zarge shi, munafiki ne. Dan laji wasu munafukan Ahlus sunna suna neman yardan yan bid'a, suna neman yardan yan bid'a. Kaga mutum ya zo yana kwana, a'a cikin abin da ya faɗa ne da ya kamata ya saka ya kai, munafiki ne. Ba abin da Malam Lawan Turayen ya faɗa wanda yake da alaka da wani magana da wani dan bid'a yake, babu shi. In baka sani baka san wannan. In kai kana tsoron su, ko ba ma jin tsoron su. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Mu ba wani dan bid'a da muke jin tsoron sa. Wallahi tallahi ba wanda muke jin tsoron sa sai Allah. Saboda haka kai da kaje kake neman yardan su, a ya kamata a saka ye, a maganar da ya faɗa bai kamata ai ya kawo shi ba. Maganar da dama ba shi da alaka da annabi, dan ya ce wayannan tumaki suna yi, arna ana samun su da wannan, dama magana bai da alaka da annabi. To sai aka yi yaya kuma, saboda kai kana jin tsoron su ko kana shakkan su, mu ba ma tsoron su, mu ba ma tsoron wani dan bid'a, ba wani dan bid'a da muke tsoron sa, kuma ba rene mu da mu ji tsoron sa ba. Ba wanda muke tsoro sai Allah. Ba mu tsoron tsumbunka, ba mu kuma tsoron ka, shine Allah kadai muke tsoro. Wannan shine. So saboda haka daga cikin dalilan da ya saka kaji ‘yan ɗariƙa ba za su yi magana a kan Alkarmawi ba, sun yadda da aƙidan ne, aƙidan iri ɗaya ne. Saboda haka annabawan Tijjaniya in ka ga raƙuma su ka gani. Yawa, shi ne gaskiyar magana. Dan in ba din sun yadda ba da sun yi magana. Yanzu lokacin da malamanmu Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, Muhammad Yusuf da ya taso da da'awan ba boko ya fara ta, lalle yana ɗaya daga cikin ɗaliban da ake jingina su zuwa ga Sheikh Jafar, saboda na zuwa wajen sai yana karatu a Maiduguri. Amma Sheikh Jafar ya bar shi akan aqidan ko kuma ya masa inkari? Wanda ya gwada ya yarda da aqidan? Bai yarda da ita ba. Dr. Idris, Allah ya masa rahama, har muƙabala yayi da shi, wanda ya gwada ya yarda da aqidan? Inda ya yarda da ita ne muƙabala da shi.
Malam Abba Aji, Allah ya masa rahama, ya masa inkari ko bai masa inkari ba? Wannan yaron dan bana ɗaya na Suleja, jikan Zulkhuwaisira, Allah ya sa ya tuba. Lokacin da ya fito da aqidarsa, a lokacin akwai malamai da yawa da suke ganin jahilci ke damunsa, zai iya ganewa. Amma ni da na hango irin danjan da yake ciki wanda zai iya jefa ɗalibai matasa a ciki, kuma ni da na ga ya ja wani yaro cikin matasa yana zuwa karatu gaba na nan, na tabbatar da zama bai kama mu ba. Wallahi da ya ƙi mu haɗu, har garinsu muka je muka kalubalance shi. Wanda ya gwada aƙidar da yake kai ba mu yarda da ita ba. Yau duk wani ɗan ɗariƙan da zai yi ƙarya, duk wani ɗan ɗariƙan da zai fito ya yi ƙarya ya ce bayi tare da Alkarmawi, amma aƙidan Alkarmawi bai fito yi inkarin ta ba, ƙarya yake yi. Ya kamata ku san wannan, ƙarya yake yi. Saboda haka abin da ya kamata ku gane shine duk ɗan ɗariƙan da bai fito ya ƙalubalanci Alkarmawi ba, to babu shakka aƙidar su ɗaya ne, aƙidar su ɗaya ne, aƙidar su ɗaya ne. Saboda mu duk wanda zai fito a cikin mu, idan ba aƙidan mu ba ne, wallahi sai mu maka inkari. Kowaye kai kuwa sai mu ma inkari, sai an san matsayinka. To bari ka ji dalilin da yasa ba za su yi inkari ba, saboda aqidar su ne, sun yarda. Saboda haka aqidan yan Tijjaniya shine a annabawansu idan ka ga raƙumi annabin su ne, duk aqidan su ne, dukkan su. Daga Najeriya har Morocco, daga Najeriya har Senegal, duk aqidan su ne wannan. Kar ka cire ko mutum ɗaya a cikin su. Saboda haka wanda yake ganin cewa idan an ga raƙumi annabi aka gani, shin shine zai iya kare maka annabi? Ba zai iya kare annabi ba, dan bai san darajar annabin ba, ba zai iya kare shi ba. Saboda haka abin da ya kamata, malam, ko za ka ɗauko mana wancan sifikan namu na gida, irin wannan ne wanda yake cikin buhun nan a library nan, ɗauko mana shi ka wannan yana season. Eh, akwai wani sai ya ɗauko mana kawai. So saboda haka yana yi shi wannan bai da matsala. Saboda haka abin da yake tabbatacce da ya kamata ku duba, bari mu yi bayani me dalilin da yasa ƴan Tijjaniya suka ƙi magana. Tijjanawan Afirka ba za su yi magana wa Alkarmawi ba, ba za su masa inkari ba, saboda ba Allah suke bi ba, ba manzon Allah suke ba, shehunan suke bauta. Ko kuwa malami duk shekarunsa, duk iliminsa, idan ya saba wa Allah ko ya saba wa manzon Allah, wallahi za mu ajiye shi, ko waye shi kuwa. Yawa, saboda wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Allah shi da Allah da manzansa kadai muke neman yardan su, ba wani malami ba. An ji wannan? To ka zo cikin wannan littafin mai take Asirrul Akbar wan Nurul Abhar. Wannan littafin ka zo shafi na 8, da ka ji dalilan da ya saka wayannan mutanen ba da su taɓa yin inkari wa Alkarmawi ba. Daga ciki a shafi na 8, ke wannan ɗin yana yi? Eh. Na'am. A shafi na 8 sai suka yi ishara, gashi nan wannan mai littafin ya ce walwasa'il ila Allah da'iratun ala salasati aqtabin. Yace hanyoyin da ake isa zuwa ga Allah a addinin Tijjaniya wasu hanyoyi ne waɗanda hanyoyi ne guda uku wanda za su isar da kai zuwa ga Allah. Al'awwal, na farko, sai kawo mutaba'atun nabi, wai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma akan tsari irin na shehunai. Bayan ya kawo wannan sai ya ce wasani, na biyu, mulazamatu zikiri. Zaka bi mene? Zaka lizimci yin zikiri. Za mu zo mu karanta irin zikirinsu, ba irin na annabi ba ne. Wannan kenan. Kuma za mu ji hukuncin yin zikirin ba irin na annabi, menene hukuncinsa. Wannan kenan. A wannan karkara mu da shi mala, tunda wannan na yi shi kenan. Sai ya ce wasani mulazamatu zikiri, mutum ya lizimci yin zikiri bi wato ainihin as-sahih, wanda yake mai kyau na aqidan na addinin Tijaniya. Ya kawo ayoyi: wasbin nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wasalisu, na uku, sai ya ce musahabatu al-arifi billahi.
Yace ka je ka sahibci wai wanda ya san Allah. Saboda meye dalilin su? Suka ce wanda ya san Allah nan shine wane? Shine wai shehu. To yanzu su a mizanin su, ka gane, a mizanin dariƙa, alkarmawi al'arifu billahi ne. Daka duk abinda alkarmawi zai yi dole ka sahibce shi, da barnansa da taɓargazansa da shirmensa duka dole ka ɗauka. Ka san shi ma ɗan sifil over ne a 80s, bai gane karatu, dolo ne, baya ganewa, sai rumbun ciki kawai malam shine yawa. Sai ya ce wata qala Allah ta'ala, Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya fayanzuru al-murid ila ma taqaddama ta'azzama ragabatuhu fil inkhirati bi silki tariqatina wa talaqqi wirdana wa musahabati shaykh al-kamil min ahli tariqatina wa ma lam yahsul lil abdi hadha an-nazar fa huwa fi nawmil ghafala. Yace daga cikin tsarin su musahabati shaykh ɗin nan shine muridi kada ya kuskure ya gabata akan abin da ya ji shehunsa ya faɗa. Saboda da shehu ya ce wannan in ka ga annabin raƙumi ka gani to ka yadda. A baka ji ya fito jiya ba cewa yake an zo ana yin magana, haka ya faɗa, ya ce an zo ana magana irin maganan da kai ba za ka iya istidrakinsa ba. Ba fa magana yake shi akan yayi laifi ba, a'a yana gwada akan daidai yake. To me ya rage ma gwamnatin jihar Kano, me yasa bata invite ɗinsa ba? Tunda akan daidai yake sai a kira shi ta ina, in dai annabinmu ne na musulunci, mu dai bai kama da raƙumi. Amma annabin ɗariƙa yana iya yiwa ya kama da raƙumi. Wannan shine yawa. To amma sun yadda da wannan tsarin, sun amince da wannan tsarin, kuma sun yadda wannan tsarin aje da shi a haka. Wannan kenan. Saboda haka sai ce duk wanda bai yadda da abin da shehunsa ya zo da wannan ba, to babu shakka yana cikin gafala da bacci wanda yake mai girman gaske, ba zai gane ba. To wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya saka ‘'yan ɗariƙa duk abin da kaga shehunsu ya faɗa, abubuwan da shehunan suke faɗa, to ba sa inkari akai, kuma akan daidai shehunan suke akai suke. Saboda kaga a cikin Jawahirul Ma'ani, Bible ɗin ‘'yan Tijjaniya, ana faɗa akan cewa shi muridi ka zamo ne kun muridan kan jussati amamal gasil, zaka zamo ne kai muridi kaman gawa ne a gaban mai wanka, ba kai saka komi ba. Da zaran an ce ka miƙe to haka za ka miƙe, in ka ce yi gaba mene to he ka yi gaba. Kazalika a ciki ya tabbatar da cewa idan da a kira sallah ga shehu ya aike ka, wanne za ka fara yi? Ka ajiye kiran sallan nan ka je aikan shehu. Wannan shine. To abinda nake so in kai mu mu gane shine duk wayannan karerayi da zalunci da cin amana da ake yi wa al'umma, duk ana yin su ne fa ƙarƙashin wani falala da ake ƙaryansa. Ko dai a maka ƙaryan addu'a na falala, ko a ma ƙaryan cewa za a baka wani kariya, ko a ma ƙaryan cewa za a iya ɗaga carbi a maka 419 da ita. Saboda sun fahimci cewa manyan ƙasar nan ba su san addini ba. Baka ga ɓeran faira ba ne jahili, ɓeran faira jahili. Baka ga me ya fi ce ba, wai ya ce wai manyan ƙasar nan, wai 'yan siyasa, wai ke gaya musu, wai duk wanda ya goyi bayan Malam Lawan akan abin da Malam Lawan ya faɗa na gaskiya bai je masa sharri ba, wai to suna da sharbi cikin dare za su tashi. To Allah ya la'ane ka idan baka tashi yau da carbin ba, da kai da carbin Allah ya tsine muku. Me ya hana ka ɗauki mataki akan mu, mu da carbin ka? Mu muna tsoron carbin ka ne aka ce maka? Da kai da carbin kan Allah ya tsine muku albarka. Yawa. To ya ga 'yan siyasan ƙasar nan, ka san matsorata ne, ba tauhidi a cikin su. Shine bari ya tsorata su, wai su suna da ka kashe mu yau da kai da carbin kan. Kuma mun la'ane ka da kai da carbin, Allah ya tsine muku. Yau in baka ɗauki mataki akan mu muka mutu kafin safiya ba, idan ranmu a hannunka yake, Allah ya la'ane ka. Ai wannan shirmen baya razanar da masu tauhidi, ma iskan gari ne. Shine. So saboda haka ya kamata ku sani wayannan barna wanda ake yada su na addinin Tijjaniya, barna ne wanda ake buya bayan wuridi da wasu wazifu da sauransu. To a cikin wannan littafin Littafi ne na ƙarya da mu musu kanda tsirara ne akan wato ainihin addu'o'i na ƙarya da suke rabawa. Sunan wannan littafi Miftahul Khairati fi zikri tartibil awrad allazima li tariqati at-tijaniyya. Wai addu'o'i ne da ake buƙata ka lizimce su a ɗarikan Tijjaniya. To a cikin wannan littafi a shafi na 11 sai ce wayalihi kayfiyatu salati yawmil arba'a. Wai akwai ta sallah da ake ta ranar Laraba. Wahiya ita ce ga ta nan kaman haka. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai ce kaifiyatu salati yawm al-arba'a. Wai kaifiyan yadda ake sallah a ranar Laraba. Al-akhirati, ranar Laraban ma ta ƙarshe, fi shaharin lahi safar, wai a watan safar. Wani irin sallah ne? Wato mutanen nan sun cuci al'umma fa. Na rantse maka da Allah, in ka je ƙauyuka ka tarar da irin wannan gurɓatattun sallolin wanda suka sabawa sunnan annabi, aka ɗaura al'umma akai, kuma al'umman saboda jahilcinta ta zata wai gaskiya ne. Hai Allah ya sawake malam. Wai tu salla arba'a raka'atin, wai sallah ne zaka yi shi raka'a huɗu, bi taslimatin wahidatin, sallama amma ɗaya ake yi. Kaji? Shi yasa nake faɗa, Shehu Tijjani wallahi ya zo ne don ya bata addinin musulunci. Yadda Bulus Malam Ibrahim, yadda Bulus ya zo ya wargaza addinin Kiristanci, wallahi haka Shehu Tijjani ya so ya bata addinin musulunci. Allah ne bai bashi sa'a ba. Malam, ba wani tasbihi da ka sani wanda manzon Allah ya zo da nashi ba wanda Shehu Tijjani bai kawo nashi ba. Ba wani sallah wanda manzon Allah ya koyar wacce take fada fa'ida na addinin musulunci wanda za ta tsare ka, ta tsare ma imaninka, face sai da Shehu Tijjani ya kawo kishiyarta a wajen. Kai, matsayar addinin ma kansa, ko ka san Shehu Tijjani sai da ya zo ya ce cewa ya haɗu da annabi ne ya bashi mene? Maganar salatul fati ya kasatan kuma lama naman. A farke ne fa aka bashi, ba fa ba mene ba, ba fa a bacci ba. Ba a bacci ba. Wannan fa shine. Yawa. So saboda haka irin waɗannan abubuwa ya sai ku ƙara da wannan din, a jona wancan. A jona shi su yi biyu. So irin waɗannan abubuwan da suke gudana dukkaninsu abubuwa ne wanda a shari'a na ala ku dan gyara mana shi mana ko. Na'am. A'a, bai ɗauka ba. Bai ɗauka ba wannan. In bai yi ba shikenan ku bar shi kawai malam, in dai bai yi ba wajen. Na'am. In bai yi ba ku cire shi kawai, dai ta mana ƙara ne, ku cire shi kawai. Ku cire shi kawai, a bar wannan. Wannan ne yana da matsala gaskiya. Eh, na'am. So saboda haka suka kawo wannan wayannan abubuwa haka. Suna cewa wai za a yi sallah ne raka'a huɗu, tuqra'u fi kulli raka'atin. Malam ku dan daidaita wannan abu. Ko?
Ina ga wannan shine baya da rage.
Eh? Ba shi ba ne matsala. Daga can ne. Daga volume din ne daga can. Ko a rage, a takaita volume din kawai malam. Na'am. Daga cikin sallolin da muka ce muna kalubalantar su a addinin Tijaniya, akwai kaifiyatu salati yawmil arba'a. A bar wancan din kawai tunda yana kara mana, ku bashi. Wannan ne ya isa. Kaifiyatu salati yawmil arba'a, wai ana yin sallah ranan Laraba. Sunan sallan yan Laraba. Al-akhiratu min shahri lahi safar, wai a watan safar ake yi. Tusalli arba raka'atin, zaka yi sallah ne raka'a huɗu. Bi taslimatin wahidatin, da ka yi da sallama ɗaya. Tuqra'u fi kulli raka'atin fatihatul kitab.
Zaka karanta Fatiha ne waya kowane raka'a. Wa suratul Kausar, da kuma wato ainihin suratul Kausar 17 marra, so 17. Kaji ba? Wa suratul Ikhlas, da suratul Ikhlas qul huwa, shi ma khamsa marra, da wai da ka karanta shi so biyar. Wal mu'awwizatani, zaka karanta Falaki, Nasi, wa tusallim marratan marratan, shi so dadde wai zaka karanta. Taf'alu zalika fi kulli raka'atin, a kowane raka'a zaka yi wannan. Wa tusallimu hina tashra'u fi qira'ati al-aya, zaka yi sallama a lokacin da zaka fara karanta wannan aya al-karima wacce take mai karamci. 360 marra, zaka karanta so 360. Kaji ƙarya. Waye koyar da wannan? Wa jawharatul kamali, zaka karanta jawharatul kamali salasa marratin, wai so uku. Waqtin bi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, assalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wai wannan yake cika shi da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aya min hazihi, sai ka kawo wannan ayan. Ayan da zaka kawo shine wallahu galibun ala amrihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Wai ka karanta wannan ayan. Wa tusaddiqu bi shay'in min al-khubzi, in ka karanta kai wannan sallan, sai ka je ka nemi masa, sai kai sadaka. Ai, ɗan dariƙa, ɗan dariƙa, ɗan dariƙa, Allah ya sawake. Ilal fuqara'i, wai ka je kai sadaka zuwa ga wane? Zuwa ga talakawa. Wa khasiyatu hadhihi al-aya li daf'il bala'i, ita wannan addu'a da ka gani, wai ana yin ta ne domin a kare mutum daga bala'i. Kaji ba? Da Allah babu addu'a da manzo Allah ya koyar kan bala'i? Akwai ko babu? To su ga nasu nan. Su nasu in ka gama ka je kai sadaka. Kai je kai sadakan gurasa. Ka je kai sadakan masa. Sai ya ce lidaf'il bala'i, wai ana yin wannan ne domin a kore bala'i allazi yanzilu fil arbi'a'il akhirati min shahri safar. Wai wanda wai akwai bala'in da yake sauka a ranar Laraba na ƙarshe na watan Safar. Da Allah wannan ba shirka ba ne. Manzo Allah ya ce man tadayyara faqad ashraka, duk wanda yayi canfi yayi imani da canfi yayi shirka. Yace wa hadhihi al-aya yasta'miluha sayyidana ash-shaykh radiyallahu anhu wa kana yasta'miluha waladuhu sayyidana Muhammad al-Habib. Wai shehun su Shehu Tijjani da su shehunan shehunan su sukan yi amfani da wannan, wai Allah ya kara musu yadda. Wai wala zalat tustamalu bidari sayyidina bi baladi bi biladi ain madha ila al-asr. Wai bata gushe ba wannan addu'o'i dukkanin su ana yin su har zuwa ƙarshen zamani da a ci gaba da yi. To abin da nake so ƴan uwa su gane, wallahi wannan addu'o'in ba su da alaka da sunna, ba kuma sa da alaka da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan ake yaudaran mutanen mu na ƙauye, ake cutan su kuma ake musu dodorido. Za mu karanta na Annabi ku ji. Sai ya ce wa qad zakara ba'd al-arifin min ahli al-kashf wat tamkin annahu yanzilu fi kulli sanatin 320 alfan min al-balayat. Wai shehu ya faɗa, wasu daga cikin shehunai sun faɗa, a kowane shekara bala'i guda 320 ne suke sauka. Kaji irin kare na yin fa malam, bala'uka 320 ne suke sauka. Bala'uka kai alfu ma aka ce bala'i guda 320,000 ne suke sauka. Wa kullu zalika fi yawmil arbi'a, kuma duk wannan bala'in a ranar Laraba suke sauka. Kun yadda? Al-akhira min shahri safar, wai a watan ƙarshe na saru safar. To duk fa addinin tijaniyan kenan, banda ƙarya da cin amana da ha'inci, ba abin da ke cikin sa. Yawa, ba abin da ke cikin sa. To mu dai annabi bai faɗi wannan ba, amma annabinsu raƙumi ina ga shi ya faɗa. Eh, annabinsu raƙumi shi ya faɗi wannan magana. Mu dai annabi bai taɓa ce A safar bala'i guda 320,000 suke sauka ba. Manzo Allah bai taba faɗan wannan ba. Kuma wai ranar Laraba. Ƙarya kuke yi wa annabi. To abin da yasa nake karanta muku wannan ku gane, rikicinmu da mutanen nan ba zai ƙare ba. Yanzu wannan abin suna so a bassu su karanta wa al'umma kuma su daura shi akai, alhalin ga na annabi nan a can gefe. To in muka bar ƙarya wa annabi an haife shi da tozali ba a haife shi ba, muka ce a'a muna tsoron su bari mu yi shiru, kar su ce mana makiya annabi. An haifi annabi da shayi, sai muka ce bari mu yi shiru saboda mene? Muna tsoron su kar su ce mana mu makiya annabi ne. To daga nan idan suka yi shiru sai ina? Sai wayannan ƙarerayin da a ɗauko su, kuma za a yada su cikin mutane, saboda yanzu wayannan ƙarerayin a ƙauye suke tsaye, ba a iya shigowa da su cikin gari. Yawa. To amma idan kuka sake kuka yadda a ɗaura muku addinin musulunci, abinda zai muku jagoranci shine littafin ɗariƙa a addinin musulunci, to sunan musulunci ya rushe, sunansa rushashe. Yadda aka bata addinin kiristanci, Bulus ya zo ya bata addinin kiristanci, to haka so su bata addinin musulunci. To shi yasa da kaga muke inkari. Naji wani na ce to me amfanin a ce annabi ba a haife shi da tozali ba? Kai ne baka sani ba. Akwai amfani. Amfani shine kar a yi ƙarya wa annabi. Shine saboda in muka bari aka yi ƙarya wa annabi, za a zo wannan abu za a daura shi wa mutane. In muka taba sai a ce a makiya annabi ne shi ma, kuma dole ku yadda. Wannan shine muka ce ba wanda ya isa a ƙasar nan ya sa mu auna addinin mu da awu irin nabi irin na ɗariƙa. Babu shi a ƙasar nan insha Allah. Yawa, saboda haka ko sunna ko ranmu shine kawai. Yawa, gaskiyar magana kenan. Kun ji ƙaryan? Yace to haka bala'uka suke sauka iri-iri, walam yahumma haulaha baliyatan min tilkal balaya ila tamami sana. Haka bala'i za su yi ta sauka a wannan rana na Laraba na ƙarshe na yau musafar har ƙarshen shekara ya ƙare. To ranar shine ranar saukar da bala'i. Kun ji addinin? Wannan addini ya kamata ya jagorance ka, addinin ƙarya ko? To bari mu ji kuma shi Annabi Muhammad me ya faɗa? Me ya faɗa? Wannan addinin ina yake? Ɗariƙa. Ah, kafin mu je na Annabi Muhammad ga magana akan wazifa, shi ma addu'o'i ne wanda ake shige irin wayannan. Wannan littafin su ne mai suna Malahilu Ar-Rashad fil Ajwibati an As'ilati Ahli Tashad, na babban malami su Alhaji Abubakar Atik. A cikin wannan littafin, ka san su fa har rafkanuwa ake yi wa wazifa, idan baka same ta ba ana mata rafkanuwa sahu. Kai, wato mutanen nan sun raina Allah wallahi. Allah ya sawake. A cikin wannan littafin yana faɗa akan cewa, yana cewa muridi idan ya zo ya manta bai yi wazifa ba ko ya bar wani abu daga cikin wazifa, to zai koma ya je mata mene? Ya mata sahau, yadda ake kabli ko ake yin badi. Yadda manzo Allah ya koyar da kabli da ba'adi, Shehu Tijani ya koyar shi ma da mene? Da ba'adi na mene? Na wazifa. A tambaya na aljawabu as-sabi ashara yayi magana ya ce man salla salatan min as-salawat, dukkanin wanda yayi sallah daga cikin salloli, wa tarattaba alaihi sahwun biqal biqabliyun aw ba'di, sai zamana akan sa akwai qabli ko ba'di, wa lam yatazakkar, sai bai tuna ba, hatta shara'a fil wirdi lazimi, har sai da ya je ya fara yin wiridi na lazimi, awil wazifa, ko ya kama wazifa, ko ya manta ya bar wazifan bai yi ta ba, aw gairi zalika min al azkar, ko ya bar wasu zikirori irin waɗannan zikirori na kulumboto. Yace to fa in kana sujudu qabliyan badalati salatu, li'anna salata tabtulu bil khuruj min al masjid aw bi tul al waqti, wa in kana ba'diyan Zakara hina tazakkara li'anna al-ba'di la yafutu bi tuli zaman fa innahu yasjudu bi sujudihi walau kana ba'di. Okay, wannan magana dai akan sujadan ba'di ne. Bari mu je na magana akan wazifa. Magana akan wazifa nake so mu ɗauko shi, magana dai akan wazifa, akan cewa idan mutum ya bar wazifa, idan mutum ya bar wazifarsa ya manta da ita, to zai dawo kanta kuma yayi abin nan ɗinta. Na'am, yawa ga ta nan. Tambaya ne, aljawabu as-sani wa thamanun, tambaya ne na 82 a shafi na 64. Yace man kana fi wazifatin, mutum ne yake cikin wazifa, fa asabahu utasun, sai hattishawa ya same shi, yana mene? Aw su'alun, ko majina ya zo masa na rashin lafiya na mura, aw gairu zalika, ko na abu makamancin haka, hatta fatahu ashabuhu bi kalimatin, sai mutane suka wuce shi da kalmomi na wazifa, shi yayi hattishawa bai samu kalmar wazifa ba. Min salatin na sallah, min salatil fatihi, na gurbatacciyar salatin ne da salatul fati, shegiyar salatin nan ne salatul fati, shu'umar salatin nan ne salatul fati, munafukan salatin nan salatul fati, gurbatacciyar salatin nan salatul fati, mushrikan salati salatul fati, kafiran salati salatul fati, sai ya bata aka yi babu shi. Aw min jawharatil kamal, ko ya bar addu'an jawharatil kamal bai yi ba, awil istighfar, ko ya bar istighfari bai yi ba, aw adadin min alhailala, ko ya bar hailala bai yi ba, fa innahu la yu'addu tilka allati saqata minha kalimatun aw adadin bal yastamirru ma al ikhwan. To yanzu rafkarwa ya same shi, an yi wasu gaɓoɓi babu mene, babu shi a ciki. Yace to saboda haka an wuce shi, to kalmomin da aka wuce shi, to shi ma in ya zo sai ya haɗe da masu yi sauran ƴan uwansa, kamar idan ka zo ka samu ana sallah an gabace ka darka ɗaya, zaka haɗe da liman ka ci gaba. Fa ya'ti biha ba'da zalika, idan aka gama shegiyar salatin nan, to shi ma sai ya zo sai ya yi munafukar salatin nashi. Yawa kaji kenan. Yace kama ya fa'aluhu idza kana masbuqan, kamar yadda yake aikatawa yake ramawa idan an gabace shi a sallah. Kaji ana kimanta ta ita kanta fa wani ibada ne mai cin zaman gashin kansa, ana kishiya wa sallah. Abinda manzo Allah ya koyar da mu, ya koyar da mu wazifa ne? Manzo Allah bai koyar da mu wazifa ba, saboda wazifa ba addini ba ne. Yawa yawa, wazifa ba addini ba ne, wazifa iya shege ne zuriya. Yawa, iya shege ne da raina Allah, da rashin mutunta Allah. A ce an shimfiɗa kyalle har Allah na faɗowa wajen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sawake. Yace wala shay'a alaihi fi zalika, amma a nan wajen babu kabli a kansa, saboda ya saboda wayancan mene, wayancan kalmomin da ya bari din ba kabli ba ba'adi a kansa, amma idan ya samu rafkarwa a kansu sai ya dawo ya gyara su, shine kablin su shine ba'adun su. Shegiya dariƙa, shegiyar uwa kenan. Eh, Allah ya sawake. To kaji wannan, to wannan shine addinin. Kaji har ana mata kabli ana gyara ta ko wazifar. To bari mu ji salatin annabi shi ya yake kafin mu zo kan shugaban makaryata Shehu Tijjani. Eh, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda in ka ga raƙumi ba shi ka gani ba, shi ba annabi bai kama da raƙumi. Annabin mu musulmai in ka ga raƙumi ba shi ka gani ba. Annabin Tijjaniya in ka ga raƙumi shi ka gani. Yawa, wannan shine kaji kenan. Saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi bayani akan addu'o'i da ake yin su a cikin wannan littafi. Ka duba wannan littafi na Al-Azkar, Littafi ne na babban malami a Sheikhul Allama Imam Nawawi rahimahullah, Allah ya masa rahama. A cikin wannan littafi a shafi na 136 ya kawo maganganu masu kyau da hadisi ingantacce. Yayi babi ya ce abwabul azkar allati tuqalu fi awqati shidda. Babi ne wanda zai yi bayani akan addu'o'i da aka yadda ka yi su a lokacin da kake cikin tsanani, wa alal ahad, da kuma lokacin da wasu damuwoyi suka hau kanka. Ba sun ce ranar Laraba ba ne ranar saukan bala'in, shi annabi bai faɗa ba, a nasu kenan. Annabin Tijjaniya abin da ya ce musu ranar Laraba na safar shine ranar saukan bala'i. To amma mu annabin mu abin da ya gaya mana shine hadisi a Bukhari, hadisi a Muslim daga Abdullahi ibn Abbas. Imam Nawawi ya kawo a nan ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce lalle annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana yaqulu indal karɓi, ya kasance yana fada a lokacin da kunci ko damuwa ta cin masa, yakan ce la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Addu'an annabi mu kenan wanda bai kama da rakumi. Addu'an annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa fi riwayatin li Muslim, Imam Muslim ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance iza hazabahu amrun, idan wani al'amari ya birkita shi ko idan wani al'amari ya daga masa hankali, qala zalika, yakan faɗi haka. Hazabahu amrun ay nazala bihi amrun muhim, idan wani al'amari ya sauka masa wanda wannan al'amarin ya daga masa hankali, au asabahu gammun, ko wani bakin ciki ya samu, manzon Allah kan yi wannan addu'a, yakan ce la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, la ilaha illa huwa rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Saboda haka ƴan uwa, ku ƙyale addu'o'in dariƙa, ku kama addu'o'in annabinku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu shakka ya koyar da mu dukkanin wani addu'a da kuke nema. Ku kiyayi kanku da addu'o'i irin na mushrikai, addu'o'i da suke cike da zandakanci. Ku iya wa kanku da munanan addu'o'in da suka saba wa karantarwan annabi. Ku ɗauro akan addu'an annabin ku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi yana nan a Bukhari, hadisi na 6345, yana nan a Muslim hadisi na 2730, babu wato ainihin fi zikir wa du'a, babu fi zikir wa du'a. Addu'a na gaba wanda manzo Allah ya koyar, Imam Nawawi ya kawo a cikin littafin Sana al-Azkar, ya ce manzon Allah ya kasance, Anas bin Malik ya ce radiyallahu anhu kala ya ce kana aksaru du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama Allahumma atina fid dunya hasana. Yace manzo Allah ya kasance mafi yawan addu'o'in da yake shine kan ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Saboda haka ya ƴan uwa, ku koma kan addu'an annabinku. Wannan kenan. Saboda haka wannan addu'an shi zaka yi sai Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Imam Muslim ya ce wa kana Anas iza arada an yad'u bi da'awatin, Anas ya kasance idan yana so yayi wani addu'a da abiha yakan yi addu'a da wannan. Fa iza arada an yad'u bi du'a'in da abiha fihi, idan yana so ya gabatar da wani addu'a yakan gabatar da wannan sai ya shigar da addu'ansa. Saboda manzo Allah yana yawan yin wannan addu'a. Addu'a na gaba, Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi wanda hadisi ne wanda yake hasan. Yana fada akan cewa yake cewa wato ainihin Abi Bakrata radiyallahu anhu ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam kala ya ce da'awatul makrub, addu'an da ake lokacin da kunci ya kama ka ko damuwa ka shiga bala'i, shine kakan ce Allahumma rahmataka arju, kace ya Allah rahamanka nake fata, fala takilni ila nafsi tarfata ainin, Allah kar ka wakilta mun kai ne yalla da kiftawan ido, wa aslih li sha'ani kulla, Allah ka gyara mun al'amari na gaba ɗaya, la ilaha illa anta, ya Allah babu abun bauta da gaskiya sai kai.
Wannan addu'a addu'a ne wanda Annabi Muhammad ya koyar. Saboda haka idan za ku yi addu'a, ku yi addu'a irin na annabinku. Ku kyala addu'an ‘yan Tijjaniya, su fa annabinsu raƙumi ne, ko kuma annabinmu baya kama da raƙumi, kuma har abada ba zai kama da raƙumi ba. Wannan kenan. Abu na gaba, sun ce ranar Laraba bala'i yake sauka. Haka yake a addinin Tijjaniya, haka kuma annabinsu na Tijjaniya ya gaya musu. Haka ne? To mu ga abin da manzon Allah ya gaya mana lokacin da bala'i ya sauka. Idan bala'i ya sauka, Imam Nawawi ya kawo a cikin Al-Azkar, a wato ainihin ababi na 88, ya ce babu ma yaquluhu iza asabathu nukbatun qalilatun aw kathira. Babi da zai yi magana akan me mutum zai faɗa idan bala'i ya same shi, karama ko babba. Jarrabawa ta same ka, ƙaramin jarrabawa ko babba, a ranar Laraba ko Alhamis ko Juma'a ko Asabar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga abin da ya ce ka yi. Amma annabin Tijjaniya shi fa ya ce menene? Ya baka wata addu'a mai kulumboto ya ce ka yi a nan. Allah ya sauke. To sai ka duba ka ga da Annabi Muhammad da annabin Tijjaniya wa da ka ɗauka? Eh? Ta. Qala Allah ta'ala, Imam An-Nawawi ya ce Allah madaukakin sarki ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Imam Nawawi ya ce musibatun ismul fa'il min asaba wa sara ikhtisasuhu bil makruhi. Yace musiba ita ce abin da ta samu mutum a halin kyama. Yace wa rawaina fi kitabi ibni wa rawaina fi kitab an Abi Hurairah qala, ya ce mun rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce liyastarji' ahadukum. Manzo Allah ya ce ɗayanku yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un idan wata fitina ta same shi. Yace hatta fi shis'i na'lihi, yalla da igiyan takalminka inda zai tsinke ka ce inna lillahi. To amma me yan Tijjaniya suka ce? Bari mu ji nasu, da na manzon Allah da na Allah da nasu wanne yafi daɗi? Bari ka ji na annabi. Na annabi cewa da Allah shi manzon Allah ya ce ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi. To yan Tijjaniya ga nasu, su kuma suka ce gashi nan ka ce eh ka san nasu ai na daban ne, eh nasu suna daban ne. Allah ya sauke. Suka ce tukura ana buƙata ne ka yi sallah raka'a huɗu, eh ka karanta Fatiha da suratul Kausar, ita din so 17 da ka karanta. Shegiya dariƙa, eh shegiya dariƙa, shegiyar uwa kenan. Ta raba ka da annabi, ta raba ka da mene, da littafin annabi, talabta maka kuma wahala. Kaga na Allah sauƙi ne da shi da sassauci ne. Allah ya ce inna lillahi. To wannan sai kai raka'a, kuma rakan Kausar 17 17. Ko wace raka'a zaka karanta suratul Kausar 17, bai fa tsaya nan ba. Ka karanta so 17 wa suratul Ikhlas 5 marra, sai ka karanto qul huwallahu so 5. Qul huwa so nawa? So 5. Wal mu'awwizatani marratan marrata, falaki nasi so ɗaya. Kai ka ce wani abin kirki ne ana fada, baka san iya shege ba ne. Shine sai ce taf'alu zalika fi kulli raka'atin wa tusallimu, wa hina tusallimu tashra'u fi qira'ati al-aya al-karima 360 marra. Wai da ka aikata haka a kowane raka'a. In ka zo yin sallama to kar ka yi sallama, sai ka karanta wannan aya, ka karanta ta wannan aya wallahu galibun ala amrihi. So nawa zaka karanta ta? 360, so 360. Eh wa jawharatul kamali, sai ka kawo jawharatul kamali salasa marrati, shi so nawa? So uku. Waqtim, sai ka cika da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Eh, wai haka zaka yi. Ga wahala, ga bid'a, ga mene, ga rashin lada, ga ba biyan buƙata. Yawa, to ga gari, ga ba biyan buƙata malam, ba biyan buƙata, ga wahala. Allah ya sauke. To amma annabi mu me ya ce? Dan Allah ka ji, dan Allah ka ji, ka ji salatin annabi. Dan Allah ku koma kan na annabi. Ku koma kan na annabi ku ji me annabi ya ce, abubuwan da annabi ya koyar. Addu'an da annabi ya koyar da su, ka ji la ilaha illallahul azimul halim. Da Allah ka ji daɗin a baki. Amma aka samu wani zindiki, arne, mushriki, ya fito ya ce wai salatul fati ta bi salatul Ibrahimiyya. Da aka matsa masa sai ya ce wai a'a, ai lafuzan salatul fati ne sun fi wanda annabi yayi daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Beran faira, Allah ya la'ane ka. Allah ya la'ane ka. Yace la ilaha illa Allah rabbul arshil azim. Kaji na annabi? La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul arshil karim. Wannan fa muttafaqun alaihi ne, na Bukhari da Muslim. Wallahi ka ji daɗin su malam abaki. Ga nan kuma sai annabi ya ce idan wani bala'i ya same ka, ka ce inna lillahi Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Shikenan ka wuce wajen. Ga sauƙi, ga biyan buƙata, kuma ga lada. Can kuma ga wahala, ga bid'a. Yawa, ga shi babu biyan buƙata, gashi kuma ba lada. Allah ya sawake. An ji wannan? To saboda haka ya ƴan uwa, da Allah mu yi ƙoƙari mu takaita akan abin da annabi mu ya koyar da mu domin mu zauna lafiya. Wannan littafi cike yake da addu'o'in da annabi ya koyar mai suna al-azkar. Sannan kuma malamai sun yi ƙoƙari suka nema mana littafin Hisnul Muslim, garkuwa ga musulmi. Ka nema ka ajiye duk inda zaka je na jikinka, ka watsar da shegiyar salatin nan, ka watsar da la'ananniyar salatin nan, fitinanniyar salatin nan. Shi Umar salatin nan ta raba mutane da na annabi ita ce salatul fati, ka watsar da ita ka huta. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya datar da mu. Kun ji wannan? To wayannan su ne abubuwan da annabi ya koyar. To cikin abin da annabi ya koyar akwai ka'idodi. Wallahi dukkanin yadda ƴan ɗariƙa suke ganin cewa idan mun ce salatul fati ba salatin annabi ba ne, su dawo su ce a'a ai Muhammadin al-Fati suna nufin annabi Muhammad, ƙarya suke yi, ba annabi ba ne. Annabi Muhammad ba ne. To a'a, sallamnal jadal, sauƙaƙe musu dan a samu sauƙi. A idan sun ce salatin annabi ne, shin yaya annabi ya koyar da salatinsa? Akwai abubuwa da idan ka saka bidiya a cikinsu Allah baya karɓa. Wannan littafin yana da matuƙar muhimmanci ɗalibin ilimi mallaki wannan littafin. Wannan littafi mai suna Fiqhul Ad'iya wal Azkar. Fiqhul Ad'iya wal Azkar na Abdurrazzaq bune wato ainihin Abdul Muhsin Al-Badr. Malamin yana raye yanzu haka. Yana raye. Yana cikin malaman da kusan tun ina jami'a ina yawan mutaba'an su sosai ƙwarai da gaske. Malami ne Ahlus sunna salafi bi ma'anar kalima. Ba sauƙi. Yana cikin mutanen da suke yakan maja a duniya. Bai yarda da ikhwaniyanci ba, yana yakanta ta kowane fuska. Yana raye yanzu haka. Wannan littafin sa ne. Littafi ne mai sunan Fiqhul Ad'iya wal Azkar. A cikin wannan littafi a shafi na 331 mas'ala ta 66 ya ce al-atharu sayyi'a lil ad'iyati al-muhdatha. Yace barna da ake samu zuwa ga addu'o'i da kai na bid'a. Salatul fati bid'a ce, kafirci ne, saboda an ɗaukaka ta akan na annabi. Daga cikin asar ɗin da ake samu shine malam ya ce dan ya zuba karatu mai yawa, bari dan takaita sai dan tsallake wani waje mu karanta abin da yake da alaka da mu. Sai ya ce laqad tamayyazat al-ad'iyatu ash-shar'iyya wal azkar al-ma'sura ar rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah ya tantance addu'o'insa Da zikirori da yayi su wanda suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi kamaliha fi mabnaha wa ma'anaha, sun cika. Kuma ku kun gani da kalmomin bakin manzon Allah da na Shehu Tijani wanda yafi daɗi, da kalmomin bakin manzon Allah da na Muhammadu Bakari wa yafi daɗi, da kalmomin bakin manzon Allah da na Shehu Inyasi Dujar wanda yafi daɗi. To amma an samu sindiki a jihar Bauchi ya ce wai kalmomin bakin na manzon Allah ne ba su kai na salatul fati ba. Eh, haka ya faɗa, ya ce bi haisul ma'ana. Tantirin tsinan ne kenan. Malam Allah ya sawake. Yace fa alfazuha, ya ce kaga lafuzan bakin annabi wa ibaratuha da sentence din bakin annabi mujazatun mukhtasara, takaitacciya ne kuma ga isar da sako. Kaji wannan? Sai ce wa ma'aniha wa dilalatuha azima, ma'ananta da abin da take koyi da su suna da girma, wasi'a ga faɗi, mutadamminatul khairi kulla, tana ɗauke da dukkanin wani alheri da ka sani. Wallahi duk addu'an da annabi yayi, wallahi akwai alheri a cikin sa. Wallahi akwai alheri a ciki. Sai dai ko ka gane ko kar ka gane, wannan matsalar ka ce, amma dai mu mun gane. Kai mu fa ko ba mu gane ba, mun yi imani da shi. Wallahi tallahi mun yi imani da shi. Yawa. Shi yasa su yan dariƙa ba su fahimce mu ba ne ba. Ba su fahimta ba ne ba malam. Mu fa idan annabi ya ce abu, wallahi ko mun gane ko ba mu gane ba, inda ya tabbata ya faɗa da bakinsa, magana ya gane. Sai mun yi. Shi yasa kaga da ya ce a dangala wando, ko mu gane me yasa ya ce a dangale ko kar mu gane, wallahi da mu dangale. Da ya ce ku tsai da gemu, to ko mu gane shin gemu ana ƙara lafiya, ana ƙara kyau a fiska, wannan matsalar ka ce. Mu dai kawai annabi ya ce mu tsayar, da mu tsayar. Ko ya ƙara kyau ko kar ya ƙara, wannan lissafin ka ne kai ta shafa wannan. Tunda annabi ya faɗa, magana ya ƙare mu. Ba wani maganan kwana, ba wani maganan zigza a ciki. Kawai idan annabi ya faɗa, wallahi tallahi mun yi shi, an yi an gama. Shine ai shi yasa muke cewa inda maulidi addini ne, to wallahi idan Ahlus sunna suka yi nasu, wallahi ku ba ku yi kallo ba. To matsalar shine kawai ba addini ba ne, ba musulunci ba ne ba, shi yasa kawai muka ajiye shi. Allah ya samu dace. Yace wali hadha fa inna min alkhairi li kulli muslimin, bal min alwajibi alayhi an yashhada qadra al-istita'a fi ta'allumiha wa hifziha wa ta'abbud biha. Yace akan musulmi ne dole ne yayi aiki da ita kuma yayi ne yayi ibadansa da ita. Duk wanda ya zo sallah ya karanta salatul fati, to idan yayi itikadi a zuciyarsa salatul fati ta fi salatin annabi kuma ita yake a sallah, ya zama zindiki. An masa iqamatul hujja yaki, ya zama zindiki. Saboda salatul Ibrahimiyya ita ake a cikin sallah. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka wannan kenan. Saboda haka malai ce wa man yata'ammal waqi'a ba'd al-muslimin, ya ce duk wanda ya dubi zuwa ga musulmai a yau, la siyama man intasaba ila ba'd turuqi sufiyya, musamman waɗanda suke jingina kansu zuwa ga sufanci, ƴan Tijjaniya, ƴan qadiriyya, ƴan alusiyya, ƴan nakashibandiyya da kake kallon su, yajid annahum qad shagalu bi hadhihi al-azkar al-mukhtari'a wal ad'iya mubtada'a. Sun je sun shagaltu da zikirori na ƙarya wanda aka kirkira da addu'o'i na bid'a. Fa asbahu yatalawwanunaha laylan wa nahara. Fa asbahu yatlunaha laylan wa nahara. Suka waye gari suna karanta ta dare da rana, aikin su kenan. Ina aka fito? Allah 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 Allah. Shi ne aiki kenan. Yawa. Allah shiryar da mu. Yawa, ga bakin carbi ko ga farin carbi, ga carbi, ga wahala, ga talauci, ga bid'a. Allah ya sauke. Allah ka shiryar da al'umma. Allah ka kebo bayi. Allah ka kebo bayi. Malam ya ce to saboda haka ya ce wal adiya al mubtada'a suka wayi gari wannan, ya ce tarikina sabahan wa masa'a. Wallahi safiya da maraice ba su da aiki banda mene? Banda irin wayannan addu'o'i din. Yawa. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Aikin kenan. Tariki nabi sababiha kitabullahi ta'ala. Sai suka bar littafin Allah akan wannan. Suka kama mene? Suka kama shirme. Sun kyala hadisi, sun kyala mene? Sun kyala Qur'ani.
Mu'arridina anil adiyatil ma'sura, suna kauda kai akan mene? Akan addu'o'in da suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa inna likulli fi'atin min ha'ula'i awradan khassa yatlunaha bi tariqatin khassa. Kowace dariqa sai ka same ta tana da wiridinta wanda ya saba wa na dan uwanta, sabanin dan uwanta. Wannan ba shi da abin da suke ciki. Naga malai yana gwada mun lokaci, to bari karanta dan nan yadda Abdullahi ibn Abbas suka yi rigima. Sai malai naka yi haƙuri dan ban karanta shi ubin, ban karanta shi ba, Shehu Tijani. Eh, a ban karanta shi ba, za ku yi haƙuri ku kara mun minti 10 sai na karanta shi a nan gaskiya. Amma ba karanta shi, to ai karatu bai yi ba ai. Duk wannan shimfiɗa ne ga asalin shegen. Ai tun daga shegen ai dole sai mun taba shi. Shine wala. Saboda haka ka gani Abdullahi bin Mas'ud ya ce fata'ammal. Abdullahi bin Mas'ud wata rana ya zo masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ya zo a Kufa, akwai Abu Musa al-Ash'ari. Ya zo sai tarar da mutane suna yin wasu abubuwa na addu'o'i a cikin masallaci, sun ware kansu. Irin da yadda 'yan dariƙa suke yi, kaga an ware mutum 10 a can, mutum nawa a nan, sun ware suna yin abin nan. Sai amma Abdullahi bin Mas'ud bai ga wannan abun ba. Yace amma Abdullahi bin Mas'ud bai ga wannan abun ba, saboda ya san Abdullahi bin Mas'ud ashaddul inkar alal biɗa, baya barin biɗa, bai barin ta tayi motsi. Saboda haka Abdullahi bin Mas'ud, hadisi Imam Darimi ya rawaito shi daga Amr bin Salama al-Hamdani, ya ce kale ce kunna najlisu ala babi Abdullahi bin Mas'ud qabla salatil gada. Yace mun kasance mukan zauna a kofan Abdullahi bin Mas'ud kafin sallan azhar, fa iza kharaja mashaina ma'ahu ila al-masjid. In ya fito sai mu kama hanya sai mu tafi masallaci tare da shi. Faja'ana Abu Musa al-Ash'ari, sai Abu Musa al-Ash'ari ya zo mana. Fa kala sai ya ce mana akharaja ilaikum Abu Abdurrahman ba'du? Yace shin Abu Abdurrahman ya fito muku? Ya fito? Kullu muka ce la a'a. Fajalasa ma'ana hatta kharaja, sai ya zauna har Abdullahi bin Mas'ud ya fito. Falamma kharaja qumna ilayhi jami'an. Bayan Abdullahi bin Mas'ud ya fito sai muka je muka tinkare shi domin mu tafi masallaci. Wa qala lahu Abu Musa, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce masa ya Abu Abdurrahman, ya kai Abu Abdurrahman, inni ra'aytu fil masjid anifan amran ankartu. Yace hakika na gani a masallaci dazu wani abu wanda na yi inkari akan sa. Wanda ya saka kaga magabata ba sa yin shiru. Saboda lokacin da aka zo aka hau kan malam Lawan Triumph, kana Kano malami kai shiru, kai munafiki ne. Kai munafiki ne. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Idan kai ba munafiki ba ne ka fito kai magana. Yawa. Kana tsoron yan bid'a ko? Kana tsoron yan bid'a. Wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Ta'addadat al asbab fal maut wahid. Wannan shine. Sai yanzu da kura talafa, yanzu ka ji babu wani kura sai ka fito, a'a ai abin da ake ƙoƙarin ayi ma malam Lawan ba adalci ba ne. Kai munafiki, kai munafiki, kai matsoraci. Yawa. Khalid bin Walid, malam Khalid bin Walid, babu wani jiki, babu inda da ka sa yatsa a jikinsa ka samu ɗani ɗaya daga nan zuwa nan face sai da sara a jikinsa, amma akan gadonsa ya rasu. Saraka munafukan malamai matsorata, wallahi kun ji kunya, kun ji kunya, kun ji kunya. Yawa, kun ji kunya. Dan bid'a ne ka zana kana tsoron dan bid'a, ba za ka ji tsoron Allah ba. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum wa qalu. To Allah shi kadai ake tsoro, shi kadai ake tsoro. Kana karanta da sunna kana tsoro, baka shirya ba. A baka shirya ba. Ai shi malamin Ahlus sunna kullum ya zara kaga malaman Ahlus sunna sun fi sa fararen kaya saboda kar ka sha wahala, daga nan sai makabarta. Eh mana malam, kullum kusa da likafani muke, kullum muna kusa da likafani ne, ko yau ko gobe ko jibi, duk ranar da ta zo fa lillahi alhamdu. Addu'an da muke shine Allah ya karɓe mu a matsayin masu imani, shine kawai. Amma ba a karantar da sunna ana tsoro. Da'awar tauhidi ba ta rago bace. Ya kamata ka ji wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da mu addini. Saboda haka malam ya ce walam ara walhamdulillahi illa khairan. Yace amma ban ga komai ba sai alkhairi. Fama huwa? Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce menene?
Yace in ishta fasatarahu, ya ce ba ran ga maka ba, in kana raye zaka gani. Kala ya ce ra'aitu fil masjidi qauman hilqal hilaqal julusan yantaziruna salata. Yace na ga mutane ne sun yi halka suna jiran sallah. Fi kulli halqatin rajulun, a kowane halka ga mutum, wa fi aidihim hasa, ga kuma duwatsu a hannunsu. Fa yaqulu, sai ɗayan su ya ce kabbir mi'a, a ce Allahu akbar so 100, sai su faɗa. Kaga bid'a ko? Irin yadda ake yi ne malaman ko wannan ne suke yi. Qul huwa kafa 11, kafin ka je walam yakul lahu kufuwan, ya ce kuma tabari yana kafa 13, ka rasa shi da aljanu ya karanta ko da me. Yawa, a ce inna adaina kafa 11, sai kana fasalli li rabbika, sai ce to li ila fi kafa 10. Yawa, a sai dai idan haka, amma ai abun zai baka mamaki. Za a ce inna adaina kafa 11, sai kana cikin karatunka inna ataina kal kausar, kana fasalli, sai ya ce maka to iza ja kafa 13. Farkon aya ne? To kaji farkon aya suke karanta, sai ya ce iza ja, iza ja, iza ja. Kai, wayannan mutane malam, wannan irin cin amanan addini. Wannan shine addinin musulunci? Ana ba addinin musulunci ba ne ba. Saboda haka sai ya ce masa, sai ya ce musu kabbir mi'a, kabbiru mi'a, ku yi kabbara so 100, sai su yi. Fa yukabbiruna mi'a, sai su yi kabbara so 100. Fa yaqulu, sai ce hallilu mi'a, ku yi hailala la hawla wala quwwata so 100, sai su yi. Fa yuhalliluna mi'a, sai su yi so 100. Ha, sai ce sabbihu mi'a, sai ce ku yi tasbihi so 100. Fa yusabbihuna mi'a, sai su yi. Kana sai ce fa ma za qulta lahu? Sai Abdullahi ibn Mas'ud sai ya ce masa to me kace musu? Da kaji suna haka me ka gaya musu? Fa qala, sai ya ce ma qultu lahum shay'an, ce ban ce musu komai ba. Intizara ra'ayik, ina so in ji ra'ayinka, kai me zaka ce? Summa madha wa madaina, kawai sai Abdullahi ibn Mas'ud ya wuce, ya ce masa komai ba, kawai sai ya wuce. Ya wuce hatta ata halqatan min tilkal halaq, sai da ya zo halka daga cikin mahalkan waɗannan mutanen a masallaci. Fa waqafa alaihim, ya tsaya akan su. Fa kale ya ce musu ma hadha allazi arakum tasna'un, me kuke aikatawa? Fa addu sayyi'atikum fa ana dhaminun alla yudayya min hasanatikum shay. Yace me yasa ba za ku je ku irga munanan ayyukan ku ba? Wannan zan iya ba ku lamari akan cewa munanan ayyukan ku ba za su, in kuna irga su za ku samu alherori, amma sai ku zo kuna irga tasbihi irin abin da annabi bai yi ba, kuma kun hada mutane a masallaci harka halka. Wai hakum ya ummata Muhammad, ya ce tir da ku, kuna cikin al'umma annabi Muhammad kuna kawo mana bid'a irin wannan. Ma asra'a halakatikum, ya ce na yi mamakin saurin halakanku. Haula'i sahabati nabiyyikum, wa'annan fa sahabban annabin ku ne, ya nuna Abu Musa al-Ash'ari. Mutawaffiruna, suna nan a raye ba su mutu ba. Wa hazihi siyabuhu lam tabla, wannan farigan annabi ne bata mutu ba ma tukunna, bai jima da rasuwa ba. Wa aniyatuhu lam tuksar, ga kwanan abincinsa bai karye ba, abin nufi bai jima da rasuwa ba. Wallazi nafsi biyadihi innakum la'ala millatin hiya ahada min millati Muhammadin. Yace na rantse da Allah ku dai wallahi ba kwa kan shari'a wacce tafi shari'an Annabi Muhammad, ba kwa kai. Kaga shegiya bid'a kenan, saboda da ta raba ka da na annabi ne ta hada ka da shirme. Sai ya ce musu wallahi akan barna kuke. Kalu suka ce wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair. Suka ce wallahi ba abin da muka nufa sai dai alkhairi, alheri muka nufa kuma alheri muke so. Suka ce alheri muke so. Kala sai ce wa kam min muridin lil khairi lan yusibahu. Mutun nawa suka nufi alkhairi wanda ba samu ba. Ya ɗebi wa'annan duwatsu ya dinga jifan su da shi, ya ce ku fita a masallacin da ya kore su. To haka yake wa dan bid'a, ba a sanyaya masa, ba a sassauta wa dan bid'a idan ya doge akan bid'arsa. Yasa nace mu idan muka gina masallacin mu, in Allah madaukakin sarki ya sa muka gina Masjidut Tauhid wal Aqida, in ka shigo da carbi sai mun tsinka. Eh, baka isa ka ja mana carbi a cikin masallaci ba. Yawa, baka isa ba. Masallacin mu masallacin sunna ne, baka isa ka kawo abin da annabi bai kawo ba a ciki ba. Yawa, yawa, ka je can ka karata. Yawa, in ka shigo kana taka wanda za mu ce maka malam dangalawan dan kan baka fita, ka fita, ka je kai sallah wani waje. Yawa, wannan shine kawai gaskiyar magana. Yawa, in da ayi addini a tsaya ayi, in ba za a yi ba kuma a bashi. Shine kawai.
Saboda haka addinin musulunci yanzu yana buƙatar ne mutane su san sai an ɗaga musu shi sun san ina yake musu ciwo tukunna. Kun ji wannan? Biɗa musiba ce ya jama'a, mu kiyayi biɗa, mu nisance ta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Babu lokaci, amma insha Allah ta'ala muka samu dama za mu yi karatu cikin wannan littafi mai suna Fiqhul Ad'iya wal Azkar. Shi'umin. Ka bari mu ɗan ƙwarzani shi'umin. Ka san duk wata sharri shi ya yada ta. Shine duk wani sharri da ka gani ake yin ta, shine ummul aba'isin ta. Yawa, Shehu Tijjani ba yasa da ce shine babban shegen. Allah ya sa mu dace. Ya zo ya bata mana addini malam. Ya yaudari mutane da kulumboto na banza da wofi. Allah ya sawake. To bari ka ji kaɗan daga cikin ƙarerayinsa. Tawo cikin wannan littafi Al-Fatuhur Rabbani. Fi ma ya taju ilaihi al-murid at-Tijani. A shafi na 60. Suka ce wa minha, yana ɗaya daga cikin wai karamomin shi mugun ra'asul jarima ɗin, ra'asul fa'a ɗin, asalin ra'asul jariman fa na Maroko, annahu radiyallahu anhu, wai shi radiyallahu anhu, ka san ƙaryan da yake musu shine su kama wazifa har su yi ƙabilinta su yi ba'adinta, saboda ran tashin alkiyama ga irin ƙaryan da ya musu. Wai shi Shehu Tijjani yas'adu yawmal qiyamati minbaran, wai zai hau wani minbari ranar tashin alkiyama, ko uban waye zai zo masa da shi ba mu sani ba. Minbari a filin tashin alkiyama? Eh, kaga ya fara ko? Yawa. Wai min nurin zai hau wata minbari na haske ranar tashin alkiyama. Dala Nabi Muhammad ya ba da labarin zai hau minbari mai haske ranar tashin alkiyama? Allah ya sabake. Summa yunadi munadin, sa'annan zai sa mai kira yayi kira. Eh, ai filin na su shehu ne. Ranar da wataran nasa sukara wa mahum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Saboda kazata wato ainihin filin tashin alkiyama filin stadium ne na Morocco. Ko? Yace yasma'uhu kullu man waffa al-mawqif. Duk wanda yake tsaye a wannan filin zai ji kiran da za a yi. Za a ce ya ahlal mahshar, ya ku waɗanda suke tare a wannan waje, hadha amamakum, gashi nan fa a gabanku, shine wannan. Babban shegen. Allazi kana madadukum minhu, shine dukkanin wani tsiran ku yake hannunsa. Inji wa? Inji Shehu Tijjani. Madadin ku, tsiran ku, tseratar da ku a hannu wa yake? A hannunsa yake. Wai a hannun Shehu ne. Ka san bayan musu ƙarya zai zo da riga ba? Manzo Allah ya ce za a tashi ne gurlan hufatan uratan gurlan, shi ya ce da riga zai tashi. Manya. Ha. Allah ya sawake. Wa minha, kaji wannan ƙaryan kun yadda? Wallahi an cuci al'umma, an zalunci al'umma. Wannan ƙaryan Shehu Tijjani ya yi ta. Saboda ka ƙarya yake, babu inda Allah ya ce zai ajiye mu wani mimbari wai mai haske ya tsaya wai har a kira mutanensa. Ku daina yaudaran kanku 'yan Tijjaniya. Ku tashi ku yi addinin Annabi Muhammad. Addinin Annabi Muhammad an koyar da shi a cikin littafi. Wannan addini ba addinin Annabi Muhammad ba ne. Ba addinin Annabi Muhammad ba ne ba. Abin da ya zo addinin Annabi Muhammad shine ranar tashin alkiyama Allah zai yi fushin da bai taba yi ba. Annabi Nuhu, Annabi Adam za a je wajensa ya ce a'a, ya ce ba zan iya ba. A zo wajen Annabi Nuhu ya ce a'a. A zo wajen Annabi Ibrahim Khalilullahi ya ce a'a. Annabi Isa ya ce a'a. Annabi Musa Kalimullahi ya ce a'a. Sai an zo wajen Annabi Muhammad fa tukunna. Zai tashi ya je gurfana gaban Allah. Allah zai ce masa daga kanka.
Wasal tu'ta, tambaya a baka. Washfa tushaffa, nemi wato ainihin ceto a baka. Wannan ba shine abin da zai faru. To amma Shehu Tijjani ya ce shi a wannan lokacin ma yana kan wani menene, yana kan wata mimbari ne. Maƙaryaci, maƙaryaci, eh, maƙaryaci. Allah ya sawake. Wa minha, daga ciki, yana daga ciki ya ƙaryar da ya musu shine anna ta'ifatan min ahli tariqatihi law ijtama'at aqtabu hadhihi al-umma al-muhammadiyya ma wazanu sha'aratan mimma ikhtassa bihi al-wahid minhum min al-maqamat ar-rafi'a. Ƙaryar da Shehu Tijani a nan, maƙaryaci, ya ce anna ta'ifatan min ahli tariqatihi, lalle tawagan da suka yadda suka bi hanyar tariqarsa, law ijtama'at aqtafu hadhihi al-umma al-muhammadiyya, da za a tara kudubobi na wasu ɗariƙa wanda ba na Tijjaniya ba, da abin da Allah zai ba su, to abin da Allah ya ba wa waɗanda suka bi ɗariƙansa wai bai wuci kamar misalin kwatankwacin gashi ba ne a jikin waɗancan. Abin nufi, Allah ya keɓance wanda suka bi ɗariƙar Tijjaniya da ƙaryansa da cewa suna da wani makani wanda yake mai girma, kuma matsayinsu daban ne. Ƙarya yake wa annabi, manzala bai faɗi wannan ba, kuma ƙarya yake, ba a san ina ya samu wannan maganar ba, daga aljihun sai fito da ita. Allah ya shi Allah madaukakin sarki ya kebo bayi. Ya sake ƙarya, ya ce wa sabata an sayyidina radiyallahu anhu fi adadi hadhihi taifa annaha tuzadu min 600. Ya okay, yayi bayani ne, ya ce yana daga cikin kyautan da Allah ya wayya masa, ɗa'ifan da za a ba su irin wannan za a ƙara su so dubu, wato ainihin so 200,000 za a ƙara su akai. Wanda duk za su samu irin wannan akan adadin da Allah ya bashi, to za a ƙara so 200,000 akai. Wa ya gaya masa? Shedan. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Daga cikin ƙaryansa na gaba ya ce wa minha ma'rifatuhu radiyallahu anhu al-ism al-azam, wai ya san sunan Allah wanda dukkanin waliyai manyan su da yaran su babu wanda ya sani. Wannan ƙarya yake yi, ba wani suna da ya sani, ƙarya yake yi, ƙarya ce ziryan, kamar yadda Bulus ya zo ta ƙarya addinin Kiristanci. Haka ne, Allah ya sawake. To ga wata ƙarya, wa amma karamatuhu, daga cikin karamansa alhissiyya wacce ake iya tabawa ake gani, fagar kana sayyiduna radiyallahu anhu yukhfiha jiddan, wai Shehu Tijani yana ɓoye karamansa, bal naha an tadwiniha kama taqaddama, yana hana a rubuta ta kamar yadda ya gabata. Walakinna ashabahu radiyallahu anhum ra'aw anna al-manba inma kana fi hayati li anna sha'an al-kamal amsalu ikhfa'uha. Yace yana ɓoye karamominsa lokacin na rayi, amma bayan mutuwansa sai suka zaɓi su zo su bayyana wa'annan karamomin, shine daidai. To daga ciki ga ɗaya, ita za mu karanta insha Allah ta'ala, mun zo kan gaba. Min karamati annahu radiyallahu anhu tawalla al-qutubaniyata fi shahr al-muharram am 1214 bi jabal Arafat. Lallai daga cikin ƙaryan karamansa, Shehu Tijjani ya zamo qutuba, ya karɓi wato ainihin qutubaniyanci ne a shaharul Muharram shekara ta 1000 da wato ainihin da 200 da goma sha nawa, da goma sha huɗu a dutsen Arafa aka gan shi a can, a dutsen Arafa aka gan shi. Wa huwa hina izin kana muqiman bi Madinati Fas, yana Fas, amma sai ya tajalli a ina? A dutsen Arafa. Ga mutane suna kallon sa ina? A Fas, yankin Maroko, amma kuma yana ina? Yana can Arafa, yana can Arafa. Kun yadda ku? Kana la yabrahu anha wa hadha min babi dayil ard. Bai bar Fas ba, amma daga cikin karamansa shine an nade masa ƙasa, sai aka matso da Arafan kawai, aka matso da Fas din kawai ta matso nan. Aji manya, shugaban makaryata. Wa rafa al-hajab bi haythu yatara'a fi makanaini aw amkanahu muta'addidun wa huwa fi makanin wahid. Wai wannan ɗaya ne daga cikin karamominsa, Shi ɗaya ne, amma kana iya ganin sa a wajeje daban-daban. Ban san me kuka hanga a cikin wannan ba, akwai kamanta kansa da wa? Da Allah. Ai Allah ne ce wa huwa ma'akum, to shi ma wa huwa ma'akum ne aina ma kuntum. Gashi nan a cikin littafin nan. In ƙarya muka muku, ku kai mu kotu mu gwada. Shine yawa, ku je kotu mu gwada. Amma wannan dai ƙarya ne, ba karama bace, ƙarya ce, kuma ba a yi haka ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka kasancewar lokaci yayi, insha Allah ta'ala wannan shine abin da nake so in haska wa mutane su gane ƙaryan waɗannan mutanen. Me irin wannan ƙaryan ya kamata ka ɗauki addini a hannunsa? Ya halatta ya faɗi magana ka yadda? Ya kamata ka sadaukar da addininka a hannunsa? To da shi da wakilansa, kalifansa, irin su Alkarmawi, irin su ɗan anti, asalin ƴan ɗariƙa kenan. Irin waɗannan sun cancanta a bisu, sun cancanta a ɗauki addini a wajensu. To bari mu kafa dalili na ƙarshe. Ka san sukan yi ƙarya su ce ai ɗan anti ba nasu ba ne. Wallahi ɗan anti nasu ne. Ɗan anti nasu ne. Kuma a cikin wannan littafin an tabbatar da ɗan anti nasu ne. Eh, an tabbatar da ɗan anti nasu ne. Bari ku ji. A wannan littafin a shafi na 6. Me littafin ya ce? Shehu Tijjani yana faɗa wani da ya ce, fa aqulu, zan faɗa muku Shehu Tijjani huwa shehu tariqa, shine malamin ƴan ɗariƙa, duk abin da kaga suke yi shi yasa su. Kaji ɗaya? Sai ce wa ustazul haqiqa. Ƴan haƙiƙa masu randa Allah ne, kare ma Allah ne, kowa ma Allah ne, to shugabansu shine waye? Saboda haka Shehu Tijjani duk abin da suke shi yasa su. Yana sane, yana sane ake yi. Saboda haka Shehu Tijjani da ƴan ɗariƙa sun cuci al'umma. Allah madaukakin sarki ya isar wa al'umma musulmi da sharrinsu. Allah ka tarwatsa wannan mummunar aƙida ta Tijjaniya, Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Allah ka yi mana maganin ta. Allah ka sa ƙarshen ɗariƙa ya zo. Allah ka yi maganin ɗariƙa. Malaman ɗariƙa da suke zaluntar al'umma, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah, duk wanda ya siffanta annabi mu da raƙumi, Allah ka gwada mana aya a kansa. In bai shiri ba, Allah ka yi maganin sa. Annabin ɗariƙa daban, annabin musulmai daban. Addinin musulunci daban, addinin ɗariƙa daban. Saboda haka ya jama'a, ku riƙe addinin musulunci, ku ƙyale addinin ɗariƙa. Ku riƙe annabin musulunci, ku ƙyale annabin wane? Annabin ɗariƙa. Insha Allah ta'ala a nan zan dakata. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Kabir insha Allah ta'ala zai gabatar da karatu yanzu. Allah ya mana jagoranci. Na'am malam.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya amfana da mu da abin da muka ci. Bid'a da shirka dai an fatattake su. Ya kamata sai samun gurin motsi ko kuma gurin zama a shi abu ba. Eh, da mu biyo baya insha Allah ta'ala, mu yau da mu yau biyo da sharhi. Malam da zai gabatar mu da karatu yanzu insha Allah shine Malam Muhammad Kabir. Mutanen yau da suka suke saka dukiya. Allah madaukakin ya saka alkhairi.
Amin. Wannan ma yana cikin ne ko? Shi wannan abin nan ne wanda ake da shi. Wanda ake da shi.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Uwa masu albarka, mun sha karatu mai yawa mai tsada daga babban malami Dr. Jamilu Ali Wazir. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muka saurara. So dan kaɗan dan ɗan ƙara sakamakon lokaci ya ja da yawa. So abin da nake so na ɗan faɗaɗa kaɗan, ‘yan uwa, cikin minti 20 in Allah ya yarda, akwai ɗan abubuwa da na yi jotin wanda nake so na ɗan karanta mana. Abin da nake so na ƙarfafa mu shine, na san Malam Jamil zai yi magana akan abubuwan da ya shafi bid'a da abubuwan da ya shafi tarkace da hayaniya irin ta sufa 'yan ɗariƙu, musamman Tijaniya. To ni kuma sai na tattaro abubuwa da ya shafi Abubuwan da ya shafi riko da sunna da mahimmancin aiki da sunna da bambancinmu da su 'yan ɗariƙa. Su abin da suke aiki da shi shine hankali ko kuma surkulle da malamansu shehunansu suka rubuta a littafi. Mu kuma Ahlus sunna wal jama'a abin da muke aiki da shi shine alqur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayanai na san ya gabata akan abubuwa da aka yi ta tattauna wanda ya shafi Malam Lawan. Wannan malamai sun tattauna akan hadisai da yi magana cewa hadisai ne na ƙarya, cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama da kwalli, an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama da kaciya. Waɗannan abubuwa bayanai ya tabbata cewa ƙarya ne. Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa ya ce an rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi da kaciya kuma an haife shi da kwalli. Yace wannan maganan ƙarya ne, bai inganta ba. Imam al-Baihaqi a cikin Zadul Ma'ad ya ce waɗannan maganganu duka ƙarya ne, ba su inganta ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, a cikin Silsilatul Ahadithu Sahiha hadisi na 6273 yake ce wannan hadisin ƙarya ne, maudu'i ne. Don haka waɗannan hadisai hadisai ne na hayaniya. Mu bambancin mu da su, kamar yadda na faɗa yan uwa, shine mu ba ma aiki sai da abin da Allah ya saukar mana, ba ma aiki sai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Waɗannan su ne abin da muka riko, kuma shine abin da magabatanmu na ƙwarai suka yi aiki da shi. Magabatanmu na ƙwarai ba abin da suka yi riko da shi sama da Alƙur'ani da Sunna. Don haka waɗannan maganganu na hayaniya da ake kawowa ba su da inganci. Mu kuma ba mu aiki da abin da bai inganta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma abin da ma ba su gane ba shine aihuwan mutum da kaciya fa a wancan zamani ɗin aibi ne, naƙasu ne. A ce an haife ka da kaciya a wancan lokacin laifi ne, abin da za ana zambonka da shi ne. Shi yasa wata rana wasu malamai na tarihi sun kawo, duk da akwai magana akan ingancin ruwaya ɗin, cewa lokacin da Imru'ul Qais ya tashi neman taimako a wajen sarkin Kisra bayan an kashe mahaifinsa. To da ya tashi ya je wajensa, sai aka kai gulma masarkin Kisra cewa Imru'ul Qais fa an haife shi da kaciya. To bayan ya zo ya zauna a fadansa, sai yake ce masa, ashe kai da kaciya ma aka haife ka? Sai aka fashe da dariya. To Imru'ul Qais kuma sai ransa ya ɓaci. To ka san mawaƙi kuma duk abin da ka masa zai iya, ko da abun mummuna ne zai iya canza shi ya mai da shi kyakkyawa. Imru'ul Qais ya ce, ya Kisra, innal muluka tuladu muktatana litakuna tahiratul a'raqi muhtasana, innal kitana alamatu tuhri fil bashari. Yace fal majadu yu'rafu fi mawla'i man wada'a. Imru'ul Qais ya ce ai shi aihuwa da kaciya ma wani daraja ne, ɗaukaka ne, kai ma a haife ka da shi mana. So sai yake hija'i makisra. Muhallin shahid a nan shine ku gane maganar Malam Lawan. Idan wannan ruwayan ta tabbata, maganansa zai fito fili cewa ashe ƴaƴan arna ma ana haifansu da kaciya. Imru'ul Qais yana cewa to ai ana haifan mutane da kaciya tun a lokacin, ashe ƴaƴan arna ma menene ana haifansu da kaciya. Ashe ba karama ba ne. Idan da karaman manzon Allah ne, Allah ba zai ba mu ƴaƴan arna ba. Ina fata ana fahimta. Sannan abu na biyu da Kisra ya zarge shi cewa an haife ka da kaciya, yana nuna ashe ma aibi ne, ba abun burgewa ba ne. Shine a haifi yaro da tattararren al'aura. Ina fata ana fahimta. Wannan kenan, bara mu faɗaɗa ba, na san malamai suna ta yawan tattaunawa akai. Abin da nake so na yi magana akai shine at-tamassuku tam li aqwalin nabi sallallahu alaihi wasallama, ruko hannu bibbiyu da maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan aka ce manzon Allah ya faɗa abu, haka ake so a riƙe shi gaggam, ba a wasa da shi. Idan kai mumini ne, in dai manzon Allah ya faɗa, to ba a wasa da shi. Kana sahabatu radiyallahu anhum, sahabbai sun kasance, Allah ya ƙara musu yarda, iza sami'u qaulan nabi sallallahu alaihi wasallama, idan suka ji maganan annabi, in annabi ya faɗa wani abu, lam yunaqishuhu bil aqli, ba sa kwatanta shi da hankalinsu.
Lam yunaqishuhu bil aqli, ba sa kwatanta maganan annabi da hankalinsu. Ya da ya ce kaza ya faru, ai an ce iyayen annabi suna wuta, to ya da ya sahabbai ba sa kwatanta addini da hankalinsu. In dai manzon Allah shi ya faɗa, shi ya faɗa, magana ya ƙare. Shi yasa aka ce ma Sayyidina Abubakar, yau fa mutumin ka ya ɓaro ta. Aka ce me ya faru? Yace yau fa ya ba da labarin cewa wai jiya da daddare yana zaune a nan, wai an ɗauke shi an kai shi Baitul Maqdis, wanda tafiya Baitul Maqdis daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis tafiyan wata 6 ne a raƙumi, amma wai an kai shi, sannan daga nan an kai shi sama ta bakwai, ya je ya karɓo sallah. Yace kaji fa yau kaji abin da ya baro ta. Yace ina ce shi ya faɗa, aka ce shi ya faɗa. Yace to na yadda. To wallahi haka sahabbai suka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala bir ra'ayi, sannan ba sa kwatanta maganar manzon Allah da ra'ayinsu. Bal yaquluna sami'na wa ata'na, abinda kawai suke cewa mun ji mun yarda. Don haka ba a ja'in ja da maganar manzon Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan fima qadaita wa yusallimu taslima. Ce na rantse da ubangijinka ba za su taɓa zamowa muminai ba har sai sun mai da kai kai ne alƙali na ƙarshe cikin duk wani abun da suke ja'in ja, kuma ba sa jin wani ciwo a ransu akan hukuncin da ka musu. Abinda kawai suke maka shine miƙa wuya mai gaba ɗaya. To wannan shine sufan muminai. Muminai in dai manzon Allah ya faɗa, duk yanda abun ta yi zafi wallahi daɗi take mana. Ko mun san hikimanta ko ba mu san hikiman ba, mun yadda. Shi yasa mala ya ce wa kana manhajus salafi ba'dahum. Shi yasa maganganun malamai da suka zo bayan sahabbai ya kasance iza sabata alhadithu ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, in dai hadisi ya tabbata manzon Allah ya faɗa, abinda kawai suke cewa, da aka ji Imam Shafi'i yana cewa iza sahha alhadithu fa huwa mashabi. Imam Ahmad yace iza sahha alhadithu fa huwa mashabi, in dai hadisi ya inganta to shine mashabata. Don haka 'yan uwa, Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda yace kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Yace duk wani abun da a kago a dangana wa annabi, a ce annabi na da kaza ko annabi yayi kaza ko wannan na annabi ne, in dai bai inganta daga wajen annabi ba, duk yanda jama'a suka yi yawa akan ta, to wannan abun, inji Sayyidina Umar yace ɓata ne. Don haka Imamu Malik Allah madaukakin sarki ya masa rahama yace kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabri wa ashara ila qabrir rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace kowa daga cikin mu ana ka iya karɓan maganarsa kuma ana iya ƙaryata shi, sai dai mai wannan kabarin, sai nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan shine fahimtar magabatanmu. Don haka magabata suna girmama sunnan Annabi, suna ɗaukaka ta, ba sa wasa da ita. Kanu yu'azzimuna sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallama fi daqiqil umuri wa jaliliha, duk girman al'amari, duk kankantansa, in dai akwai maganar manzon Allah to magabata ba sa wasa da shi, ba sa wasa da shi. Hatta fi dariqil akali, har yadda manzon Allah yake cin abinci, magabata haka suke yi. Suna yayi manzon Allah ya ci abinci za su kwaikwaye shi. Wal libasi haka tufafi, wal ibada haka ibada, wal mu'amala haka mu'amala. Shi yasa Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda, akwai wata bishiya akan hanya. Idan manzon Allah ya zo da dokinsa zai wuce, sai ya zaga, tunda tana kan hanya ta yi jijiyoyi manya, sai ya dan zaga haka. Wani sa'in sai manzon Allah ya dan kwantar da kansa. Daga baya sai aka zo aka sare bishiyan, sai ya zamo hanya flat.
Idan Abdullahi dan Umar ya zo sai a ga ya zaga, sai ya dan kwantar da kansa. Aka ce me yasa kullum idan ka zo nan sai ka dan zaga kuma ka dan kwantar da kai? Yace ai haka na ga manzon Allah yake yi. Yace to ai aka ce masa ai manzon Allah a lokacin bishiya ne. Yace ni dai tunda manzon Allah ni dai haka dan yi, a bar ni kawai. Haka yanda sahabbai suke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi bara ka samu aljanna ba sai ka bi manzon Allah 100%. Wallahi duk wanda ya saki hanyar manzon Allah wallahi ya bata. Don haka shi yasa magabata suke tsawatarwa akan maganan wasa da maganan manzon Allah. Bilal ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce ma sahabbai la tamna'u ima'allahi masajidallah, kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci idan suka nemi zuwa. Ɗansa Abdullahi ya ce wallahi lanamna'ahunna, wallahi sai mun hana su. Ai matan yanzu ba irin matan zamanin sahabbai ba ne. Yace ina ce maka manzon Allah ya ce kana ce za ku hana su? Yace Allah ya tsine maka, ya kore shi a gidansa. Yace ba ni so in ƙara ganinka. Yace ya da in ce manzon Allah ya faɗa kana ce ba za ka yi ba? To haka Abdullahi dan Abbas ya gaya wa sahabbai. Yana maganan manzon Allah sai suka ce ai Abubakar ma ya ce kaza, Umar ma ya ce kaza. Yace wallahi yayi kusa a saukar muku da ruwan duwatsu akan ku. Ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna ce Abubakar da Umar sun ce. Idan ana maganar manzon Allah waye Abubakar waye Umar? Ba fa Shehu Tijani yake magana ko in yasi ba. Abubakar da Umar ma ba a ta su in ana maganar manzon Allah. Yana sama da kowa, shi kaɗai ne ash-shari'u, shine mai shar'anta abu. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ku ja kunnan masu taba manzon Allah, ku ja kunnan masu jayayya da manzon Allah, tun daga duniya Allah zai kama su, ko ya bari bayan sun mutu ya jefa su a wuta. Allah ya kare mu. Shi yasa Said ibn al-Musayyib wata rana ana zaune sai wani mutumi an kira sallah sai ya tashi dai fita. Yace a bawon Allah zo, manzon Allah ya ce idan an kira sallah kar a tafi sai an tsaya an yi sallah. Yace a'a, hanyar mu da nisa, ƴan uwana sun yi gaba, kar da raye mun ni kadai hanya. Yace kai haƙuri, manzon Allah ne ya hana. Mutumin sai ya tafi. Bayan dan tafiyansa ba a jima ba sai ga labari ya zo ma Said ibn al-Musayyib cewa mutumin nan fa raƙumi ta yadda shi ta taka wayarsa ya mutu. Yace na san dole dai mutu a hanya ai. Ta yada a ce ma manzon Allah ya hana ka yi? Manzon Allah ya ce ka bari ka ce za ka yi ka zauna lafiya? Wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Ko masifan da muke ciki a ƙasar nan wallahi taɓa manzon Allah ne. Da mu riko da sunnansa wallahi da mun zauna lafiya. Ɗan uwa, mafiya sharrin ɗariƙa a duniya wallahi ba a taɓa mafi sharrin ɗariƙa ba tun bayan aiko manzon Allah har yau irin ɗariƙan Tijjaniya. Ɗariƙan Tijjaniya ita ce mafi bala'in ɗariƙoƙi wanda ta cutar da addinin Musulunci. Malamai magabata ɗan ɗariƙa sun yi maganganu sosai, daga cikinsu akwai al'imamu Junaidul Bagadadi, ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 297. Kun ga baya da nisa da manzon Allah. Wannan malamin ɗan ɗariƙa ne, ba sufe ne. Kun san me yake cewa? Yace ɗariƙatuna hada muqayyadun bil kitabi was sunna. Wannan ɗariƙa ta mu fa a ɗaure take da littafin Allah da sunnan manzon Allah. Kana min ashaddin nasi ala man yukalifu sunnati, yana da tsanani akan masu saba sunnan manzon Allah. Wannan malami duk wani basufe ya san shi. Al-Imam Junaidul Baghdadi yana daga cikin al'udama manya-manyan malaman ɗariƙa ɗan farko-farko. Kaji abin da ya ce, wannan ɗariƙan da ake fa ba ɗariƙa ba ne, ɗariƙan ma fa ba irin tada ba ne. Wa ina magana kan irin ƴan Ƙadiriya ne ma. Tijjaniya kan dama ɗan damfara ne, wanda ya kawo ta mai buga kuɗin ganye ne, Shehu Tijjani. Ɗan damfara ne, matsafi ne. Kalifansa Shehu Ibrahim Yasi ɗan damfara ne. Malamin tsafi ne, kowa ya sani. Yayansa da kansa ya tabbatar mahaukaci ne. ‘Yan uwansa suka tabbatar marar lafiya ne.
Suka nemi taimakon masu magani a zo a masa ruƙuya. Amma da ya zo ta Najeriya, ya samu mutane jahilai waɗanda suke son annabi, ba son annabi ba, sai suka yi tabinsa. Allah ya kare mu. Wannan malamin kun ji abin da ya ce. Malami na gaba, al-Imam Abdul Qadir Jilani. Abdul Qadir Jilani shugaban ɗariƙan Qadiriyya, wanda 'yan Qadiriyya suke nasabta kansu da shi. Ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 561. Yake cewa a cikin littafinsa Fatahur Rabbani, yace alaikum bittiba'i sunnati wal ibtiadi anil bid'ati wala tattabi'u ahwa'akum. Mun ji abin da yace. Jilani fa, Jilani, Abdul Qadir Jilani. Malam, me sunan mai daga sandan nan ne ka? Mai sandan Annabi Adamu dai. Qaribullah. Wallahi Qaribullah bai tsoron Allah. Qaribullah bai tsoron Allah. Inda yana tsoron Allah, in dai da gaske Jilani ake bi, in dai da gaske Jilani ake bi, wallahi da waɗannan ƙarairayin ba ra'ayi ba. Wannan bandirin ba a buga ta ba. Ga abinda Jilani yace. Jilani yace alaikum bittiba'i sunna. Ku yi riko da sunnan manzon Allah. Wal ibtiadi anil biɗa. Yace ku nisanta daga biɗa. Ku bar maulidi, ku bar buga ganga, ku bar bid'o'i. Yace wala tattabi'u ahwa'akum, kada kuna bin son zuciyoyinku. Abdulkadir Jilani wata rana yana dawafi, ya zaga ya zaga ya zaga, sai ga wani kyakkyawan balarabe a sama. Yace ya Abdulkadiri, yace ya Abdulkadiri, na karɓa ibadunka. Ya Abdulkadiri, kai bawana ne na ƙwarai. Abdulkadir ya ɗaga kai sai ga wani kyakkyawan balarabe ya rufe kansa da ihrami. Ga gashi, ni ne ubangijin kai. Ce ƙarya kake shedani. To Jilani malami ne, malamin sunna ne. Yace ni ne ubangijinka, ka zo ka bi ni. Yace ƙarya kake shedani. Ya faɗa har sau uku. Jilani da ya ga da ya ɓata masa lokaci, kusa abin da yi, wani ƙaton blog ya ɗauka, ya ci wajen, ya jifa sai ya ɓace, dama shaidani ne. To inda irin waɗannan 'yan kanan ne, wallahi da yanzu ya ji ya ce, jiya Allah ya soko mu, jiya Allah ya mun wahayi. Amma ka ji abin da bayan Allah na ƙwarai suka faɗa. Wannan faɗan ɗariƙa ne, basufe ne, kowa ya san Abdulkadir Jilani. Allah ya masa rahama. Ya sake cewa kana yusi muridihi bi an yakunu ala ilmi alkitabi wa sunna qabla siyar. Kullum wasiya da yake ma muridansa shine su yi riko da alqur'ani, su fara koyon ilimin alqur'ani da sunna gabanin koyon tarihi. Ka san hikiman Jilani nan? Wanda ya jawo waɗannan suke cewa wai an haifi manzo Allah da kwalli da kaciya. Karanta tarihi ne ba hadisi. A tarihi suka gani. Shi yasa Jilani yace ka san sunnan manzon Allah, ka san alqur'ani gabanin ka fara koyon wani ilimi. Allah ya masa rahama. Sai wani babban malami na sufaye wanda ake ce masa al-Imam Abul Qasim al-Qushairi, ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 465. Yake cewa shine mai littafin al-Qushairiyya. Yake cewa kullu haqiqatin la tashhadu laha lish-shari'a, la tashhadu laha ash-shari'a, fa huwa zandaka. Yace duk wata haƙiƙa da aka ce wai ta bambanta da shari'ar manzon Allah, yace zindiƙanci ne. Kun san ma'anar zindiƙanci? Shine mutum ya zo ya ce shi musulmi ne amma musulmin ƙarya ne, ya zo ne ya ɓata musulunci. Wannan shine abin da Al-Qushairi ya faɗa.
Malami na kusa da ƙarshe shine al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Kun san Imam Al-Ghazali ai, malami ne sananne. Imam Al-Ghazali ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 505. Shine mai littafin Ihya'ul Ulumuddin. Yace man lam yazal aqwalihi wa af'alihi bimizani shar'i fa huwa ala khatirin azimi. Kuji abin da ya ce? Yace duk wanda bai auna maganganunsa ba da ayyukansa ba da abin da ya dace da shari'ar manzon Allah, ya ce wannan mutumin yana kan bata mai hadari. Duk wanda yake addini amma baya duba maganganunsa sun dace da na manzon Allah, maganganunsa ayyukansa sun dace da na manzon Allah, don Allah waɗannan maganganun waɗannan malaman sufaye da ayyukan da muke da maganganun da muke yi da ayyukan da ƴan ɗariƙu suke yi da maganganun da suke yi, wanne ne ya fi dacewa da na malamansu? Aikinmu ya fi dacewa da maganganun waɗancan malaman sufayen. Ku gane waɗannan ƴan ɗariƙun wallahi ƙarya ne, ba ɗariƙan suke yi ba. Ba sa karanta abin da magabatansu ma suka koyar. Ƙarya ne da damfara da neman kuɗi. Na ƙarshe, a yi haƙuri lokaci na ga ya ƙure. Malami na ƙarshe shine al-Imam Ahmad Rufa'i. Wannan malamin ya rasu hijira 578. Shine shugaban ɗariƙar Rufa'iyya wanda ba mu da ita a ƙasar nan ma. Yace kullu ɗariƙin la yamurru ala babi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ya ce fa huwa dariqi shaytani. Yace fa huwa dariqu shaytani. Yace duk wata dariƙa da kuka ga ana yi, shugaban dariƙa ne fa wannan al-Imam Ahmad Rufa'i. Yace kowace dariƙa da kaga ana yi, amma dariƙan ba a bin ƙofan Annabi Muhammadu da ita, ba ta ƙofan Annabi Muhammadu aka samu ta ba, ta saba wa maganganun manzon Allah. Yace wannan dariƙan, ya ce dariƙan shedan ne. Yace fa huwa dariqu shaytani. Yace dariƙa na waye? Na shedan ne. Don haka 'yan uwa, muhallin shahid a nan shine mu auna dariƙoƙin nan. Misali mu ɗauko salatul fati. Salatul fati tun daga Qur'ani, daga Bakara har zuwa Nasi, akwai salatul fati? Idan ka ɗauko Bukhari daga farkonta har ƙarshe akwai salatul fati? Ka ɗauko Muslim daga farko zuwa ƙarshe akwai salatul fati? Ka ɗauko Musnad, masanid gaba ɗaya akwai salatul fati? Duka littattafan hadisi irin su Muwatta akwai salatul fati? Ka ɗauko littattafai su Askar, su Mudawwana, su Risala, su Izziya, su Ahlari, duka littattafanmu na gida na fikihu akwai salatul fati a ciki? Malaman sun manta ne? Wallahi saboda ba addini ba ne. Inda addini ne da sun rubuta. Don haka ƴan uwa, wannan ɗariƙan ƙarya ne. Ɗariƙa ce ta damfara, ta cutar da addini, kuma Allah zai mana maganin su. Allah ma ya fara tunda Kano ta fashe. Tunda Kano ta fashe, wai yanzu a cikin Kano ake zagin Shehu Tijjani, a Kano ake danna a shari'a ma Inyasi, ba abin da zai faru. A Kano ake yi, kasan ɗariƙa ta ƙare insha Allah. Headquarter nan da shi Rasul Jarima yake. Idan baƙo ya zo daga wani waje, daga can kana ji kana cewa ai garinsa ne, garinsa ne, kana isowa Bauchi. Idan ka shigo ta ƙofar Gombe, da aka ga matasa wandunansu a dangale ga gemu, da aka ci karo da masallacin Malam Zubairu Madaki, ga ta ga jikin gidan Rasul Jarima. Idan ka fito ta nan ta Wunti, kana zuwa da ka ci karo da masallacin Gwallaga. Idan ka fito ta Dutsen Tanshi, da aka ga matasa da gemu da wanduna a dangale, da ka hango masallacin Dr. Idris Abdulaziz.
Idan ka shigo lungu akwai masallacin Malam Guruntum. Idan ka fito ta ƙofar Ram ta Maiduguri, masallacin sunna ne a bakin hanya. Ko ta ina ka fito, wallahi masallacin sunna ne. Sunna ta danna Bauchi, an wuce su. So yanzu damuwar mu shine mu fasa Kano, mu karya su, mu kore su a Kano. Kuma in Allah ya yarda, sai Allah ya nuna mana wannan rana din. Yanzu ma alhamdulillah mun fara gani. Allah madaukakin sarki ya gafarta wa babban malamin mu Dr. Idris Abdulaziz, Malam Lawan Triumph, Allah ya ƙara bashi kariya. Allah madaukakin sarki ya ƙara daga wannan addini nashi. Allah madaukakin sarki ya taimaki masu taimako addinin sa. Allah madaukakin sarki ya ƙara daga sunna da malaman sunna. Allah madaukakin sarki ya karɓa waɗannan ayyuka da ake na da'awa, ya sanya a cikin ikhlasi. Ƴan uwa da suka halarci wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan dakata a nan, ƴan uwa ayi haƙuri, ina ɗan mura. Dan ɗan takaita kuma lokaci ya tura ma da yawa. Ina ganin zan iya ce subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Wannan wata rihila ce da kuma ziyara wadda aka kawo mana a wannan anguwa ta mu ta Shingen Abba. Kuma alhamdulillah saƙo ya isa. Saboda ni ana karatu ina kallo a waya ne, gana cikin masallaci amma ba ne ki kallo. Dr. Idris Abdulaziz ya ce duk ran da ya karatu bai ji an ce shege wanda bai da uba ba, ya ce to kan sako bai isa ba. Amma duk ran da ya je an ce ai daman bai da uba, dan shegiya ne ko dan shege ne, ce to sako ya isa. Ina ganin wani da ya dunkulo ya mulmulo wani ashare dannawa Dr. Jamil, na ce to sako ya isa kenan. Allah saƙonni sun isa, saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala saka da alkhairi. Daman muna dan ƙoƙari iya wanda za mu iya, kuma an sake kawo mana ziyara, an ƙarfafa mana gwiwa. Kun san ɗabi'an sabbin anguwanni da aka samu akwai wasu dujalai, an gane ko? Eh mana, akwai dujalai wanda za su fake a zaure. Zauren yana da aljihu, sai a baza buzu, a baza wani tire da ƙasa a ciki, ana browsing. Sai kuma a fito masallaci sai a ce muku ai makarantar matan aure bai halatta ba, amma matan aure ya halatta su kai ₦10 da ₦20 a musu tsubbu. Ko ba ka ba ne? To Allah ya taimake mu, muna wato mun fara fatattakan irin wayannan ƙwarai da gaske, da mata dillalan bokaye wayanda suke hana mata shiga islamiyya, suke hana mata zuwa koyon karatun addini. Daga damuwa ya damu mace sai a ce mata haba akwai wani malami yankan wuka, shi kuma yana nan a zaure yana jira a je a yanka ta. To an karɓi kuɗin ta kuma raba ta da imaninta, ai an yanka ta. Ina fatan fahimta. To duk da haka alhamdulillah Allah na ba mu nasara, domin bai fi wata 2 ba muka yi kwankwasa akan irin wannan. Wallahi yanda ka san wato an da an toshe wani ƙofa ne an buɗe shi, sai ga mata na suna taka ruguguwa suna shiga islamiyya. Kullun sai shiga islamiyya suke, da kuma an tare su daga damuwa da ta sai a ɗauke ta a kai ta gurin boka. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala saka mu wayannan malamai da alkhairi. Allah ya amfanar da mu da abun da muka ji. Allah ya ba mu tauhidi wanda yake tabbatacce a cikin zukatanmu, ya raba mu da shirka da bid'a, ya nisantar da mu da shirka da bid'a, ya tabbatar da gadigan mu akan bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce hanyar tsira guda ɗaya. Taraktukum ala mahajjatin bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halikun. In kana neman halakakke to wanda ba bin sunna Annabi wannan shine halakakke. In aka tambaye ka wani halakakke, ka ce gahi can wancan dan bid'an halakakke ne. Ina fatan fahimta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu abin da muka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.